يستفتونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Jiya mun yi karatu a cikin suratul Zumar har zuwa ƙarshen aya ta 6. Bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi game da halittar ɗan adam tun yana cikin mahaifiyarsa, yadda Allah ya tsara shi. Huwa allazi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha. Namiji ne, mace ce, dogo ne, gajere ne, baki ne, fari ne, ɗan kasuwa ne, ɗan siyasa ne, ɗan boko ne, malami ne, duk wannan tsarin haka Ubangiji ya gudanar da shi. Khalqan min ba'di khalqin, halitta bayan halitta, daga wannan matakin zuwa wannan matakin, daga wannan matakin zuwa wannan matakin. Fi zulumatin thalath, Allah ya ce a cikin dufai uku, duhun cikin uwa, duhun mahaifa, duhun mabiya wadda ɗan yake ƙunshi a ciki. Amma rayuwarsa ta gudana, komai ya tafi daidai har aka zo aka haife shi. Yau har ka kasance a wannan mataki da kake rayuwa a kansa. Akwai wadda zai iya gudanar da haka in ba Allah ba? Babu. Allah ya ce, zalikumullahu rabbukum, wancananka, ma'ana wadda ya aikata haka, ya aiwatar da haka, ya yi wannan halittan, shine Ubangijinku, lahul mulku, wadda mulki ke gare shi. La ilaha illa huwa, ba abin bauta da gaskiya sai shi. Fa anna tusrafun. Allah ce to yaya ake kautar da tunaninku daga abin da ya dace zuwa ga abin da bai dace ba? Yaya ake ɗauke hankalinku daga Ubangijinku mahaliccinku abin bautanku zuwa ga riƙan waɗansu ababa koma bayan Allah, zuwa ga bautan waɗansu ababa koma bayan Allah? Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce,
Bismillahir Rahmanir Rahim. In takfuru fa inna Allaha ghaniyyun 'ankum wa la yarda li'ibadihi al-kufr wa in tashkuru yardahu lakum wa la taziru waziratun wizra ukhra thumma ila rabbikum marji'ukum fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun.
In takfuru, Allah ya ce idan kun kafirce ma Allah, kun ce ba za ku yi imani ba, kun ce ba za ku yi addini ba, kun ce ba za ku bi Allah ba, fa inna Allah ganiyun ankum, Allah mawadaci ne gabarinku. Imaninku ba zai amfani Allah ba, Rashin imaninku ba zai cutar da Allah ba. In takfuru, in kun kafirce ma Allah, fa inna Allah ganiyun ankum, dama Allah wadatacce ne ga barinku. Ba abinda Allah ke buƙata a gunka, ba abinda Allah ke buƙata a gunka. Mahaifiyarka tana bukatanka, mahaifinka yana bukatarka, mutanen anguwanku suna bukatar ku, Allah ba shi da bukatar ka. Allah ba shi da bukatar ka ta kowace fiska. Duk abin da ka ji an ce ka yi, an ce ka yi wannan abun ne don ka amfana, amma ba ka yi wai don ka amfanar da Allah ba. Jama'a mun fahimta? Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha.
من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها ثم إلى ربكم ترجعون.
In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha.
إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها.
Allah ya ce man amila salihan falinafsihi, duk wanda ya aikata aiki nagari, Allah ya ce yayi ne wa kansa. Wa man asa'a, wanda ya munana aikinsa, fa alaiha, Allah ya ce wa kansa. In ahsantum ahsantum li anfusikum, idan kun kyautata kun mutunta, Allah ya ce kun kyautata ne makanku. Wa in asa'atum falaha, Allah ya ce idan kun munana kun munana ne makanku. Duk abin da bawa zai, duk abin da bawa zai yi, zai yi ne makansa. Jama'a mun fahimta? Amma shi Allah mawadaci ne akan kowa, ba wadda Allah yake bukatansa ko da mala'iku ne.
Allahu akbar.
Ba wadda Allah ke bukatansa. Duk wadda kaga Allah ya kusanto da shi, mala'ika ne, manzo ne, annabi ne, an kusanto da shi ne don a ƙara mai daraja, amma ba don ya amfani Allah ba, ba don Allah ya ƙaru da shi. Allah ya faɗa cikin wani hadisul qudus, ya ibadi, Allah ya ce ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum. Allah ya ce ya ku bayina, inda na farkonku zuwa na ƙarshenku, mutanenku da aljanunku. Jama'a ka dubi faɗin wannan lissafi. Idan da za a ɗauko lissafi daga mutum na farko shine annabi Adam alaihi salatu wasalam, har a je kan jariri na ƙarshe wadda daga haihuwarsa sai tashin alkiyama, mutane da aljanu kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum, kun daidaita akan zuciyar mafi fajircin cikinku. A duba wa yafi kowa fajirci, wa yafi kowa ƙin Allah da ƙin bin annabawan Allah, a ce wane ne? Allah ce to duk ku daidaita akan zuciyar wannan bawan, ma naƙasa zalika min mulki shay'a. Allah ce ba zan ragu da komai a iko na ba. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum, inda na farkonku zuwa na ƙarshenku, wa insakum wa jinnakum, mutanenku da aljanunku, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, kun daidaita akan zuciyar mafi tsoron Allah cikinku, ma za da zalika fi mulki shay'a. Allah ce ba zai ƙara mun komai a iko na ba. In duk duniya tun daga kan annabi Adam har ƙarshen duniya mutane da aljanu masu tsoron Allah ne, Allah ce ni wannan tsoron Allah ba zai ƙare ni ba. Jama'a kun fahimta? In tun daga na farko har ƙarshen duniya kowa kafiri ne, ya kafirce ma Allah, bayi bin Allah, Allah ce ba zan cutu da komai ba. Don Allah jama'a mun gane wannan lissafi? Duk wadda kaga yana addini wallahi yana yi wa kansa. In ga galadan na kiran sallah wallahi yana kira ne wa kansa. Liman wa kansa yake yi wa, malamin Qur'ani ma kansa yake yi wa, kowa ma kansa yake yi wa, ba wadda yake yi ma wani face wa kansa. Ka tsaya ka yi addini, lokaci yana tafiya. Ka tsaya ka yi addini, lokaci yana tafiya. In ka yi addini, ka yi wa kanka ne. An yi sallan isha'i, an tashi za a yi tarawihi, wannan sai ya wuce ya fita ya tafi abunsa.
Shikenan wadda suka yi sai a ɗauka a rubuta mishi? Kai ma da ka tsaya wa kanka kaiwa. Kai ma da ka tsaya wa kanka kaiwa. A suratu Ibrahim Allah ya ce, in takfuru antum wa man fil ardi jami'an.
وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد.
Wa qala Musa, Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce wa banu Isra'il, in takfuru antum wa man fil ardi jami'an, inda za ku kafirce ma Allah dukanku da duk mutanen da suke duniya, fa inna Allah laganiyun hamid. Allah mawadaci ne abin yabo, bayi da buƙatar dama abin da za ku yi. Jama'a mun fahimta? In takfuru, Allah ya ce in kun kafirce ma Allah, fa inna Allah ganiyun ankum, Allah wadatacce ne ga barinku, wala yarda li ibadihi al-kufr, sai dai Allah bai yarda wa bayinsa da kafirci. Ku shiga kafirci, ku fada cikin fasikanci, ku fada cikin sabon Allah, Allah bai yarda da haka ba, yasa ya aiko manzanni da annabawa su taka muku birki, ba don in kun yin zai cutu ba, sai in don kun yin da ku fada halaka. Jama'a mun fahimta? Allah shi ya tsara duniya, shi ya tsara rayuwa. Ko ka ƙi Allah kuma dole ka yarda, domin ba kai ka tsara rayuwar ba. Yadda kake yanzu mamanka lokacin tana goyon ka bata san zaka zama haka ba, ashe ya nuna rayuwarka ita ma bata san yaya yake ba. Lokacin da take goyon ka bata san kai ɗan kasuwa ne ko kafinta ne ko mai walda ba, wannan ya nuna rayuwanka babu hannunta a ciki. Allah ya tsara duniya da dukkan abin da zai gudana a cikin duniya, ba wadda yake da hannu a kai idan ba Allah ba. Tsari ne na Allah. Daga lokacin da ka bauɗe ka kauce akan hanya, halaka za ka fada, kuma baka isa ka hana kanka fadawa a halakan ba, sai dai in baka bauɗe ɗin ba. To Allah sai ya ce a maka wa'azi kar ka bauɗe, in ka bauɗe ma kanka ka bauɗe ba. Ya ce ma amma wa'azi kar ka kauce, amma wa'azi ka yi tafiya akan turba. Duk wannan wa'azi da Allah ya aiko amma mutane, wallahi soyayya ce, wallahi soyayya ce. Shi Allah ba yi da dokan da don baka bi ta ba wai shi ta shafa. Duk inda ka ji an ce ka bi, wallahi inda aka hana ka bin akwai gargada ne, akwai matsala ne. Soyayya ta sa ya nuna maka inda ya kamata ka bi, in kuma ka ki ka gwada nakan ka gani, ba za ta bulle ba. Soyayya ce, ƙauna ce. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba mu aike ka zuwa ga al'ummanka ba sai don jin kai, rahama ga talikai. Me yasa aka aiko annabi cikin mu? Allah ya ce tausayin ku na ji. Jin kai ne na Allah. Inda za ka iya tafiyar da kanka ba da a sama jagora ba, tun da aka sa jagora ba da ka iya ba ne. In da ka kauce da ka taɓe, in da ka kauce da ka taɓe. To soyayya ta Allah ya sa ya aiko manzanni a dinga ja muku layi daga inda halaka take domin ku samu tsira. Amma wanda ya ce zai tsallake, zai tsallake ne wa kansa. Babu abin da zai canza a sunnar Allah, ba abin da zai canza don kai, ba abin da zai canza don kai. Jama'a mun fahimta? Ba abin da zai canza don kai. Ka bi Allah, ka bi Allah. Lokaci yana ƙurewa. Ka bi Allah, ka bi Allah. Ka tsaya ka yi addini, ka tsaya ka yi addini. Duk wannan ribibi da ake kare yaudare ka. Ka tsaya ka bi Allah, ka tsaya ka bi Allah. Wala yarda li ibadihi al-kufr. Allah bai yarda da kafirci ma bayinsa. Wannan yasa ya saukar da shari'a, ya shar'anta mana addini, ya shar'anta mana imani, ya shar'anta mana dokoki da za mu rayu domin rayuwarmu ta inganta. Ba ya yi haka ba ne don maslaharsa, A'a, sai don maslahar ku, ku bayi. Jama'a muna fahimta? Wa in tashkuru, idan kuma kuka yi godiya ma Allah, yardahu lakum, Allah zai yarda muku da hakan. Yana son godiya, in kun yi godiya kuma karawa yake, yarda da ku zai yi. Idan kun yi godiya, kun yi da'a, kun yi biyayya, Allah zai yarda da hakan, kuma zai yarda da ku, kuma albarka zai sauka gare ku. Kuma bayi son ku da kafirci, ba bayi so ku yi kafirci don za ku takura shi ba ne, a'a, don za ku takura kanku ne. Wala taziru waziratun wizra ukura, wata rai da ta ɗauki nauyin laifuffukanta, Allah ya ce ba za ta ɗauki laifuffukan wata rai ba a ranar alkiyama. Wala taziru waziratun wizra ukura, wata rai da ta yi laifi aka ɗora mata laifuffukanta niki-niki a ranar alkiyama, Allah ya ce ba za ta ɗauki na wani ta ce bari ta rage mishi ba, kowa ta kansa yake yi. Da wannan fiskar ya kamata ka kalli rayuwa, da wannan fiskar ya kamata ka kalli abin da zai faru a filin alkiyama. Wala taziru waziratun wuzira ukura, ba wani da zai taimake ka akan laifuffukan ka ranar alkiyama. Yawma tajidu kullu nafsin tujadilu.
يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها.
Yawma ta'ti. Yawma ta'ti kullu nafsin tujadilu an nafsiha. Allah ce ranar da kowace rai za ta zo ta yi tsayuwan daka a gaban Allah tana bayani don ta fidda kanta. Duk duniya ba wadda zai zo gaban Allah ce zai bayani ya kare ka. Duk wadda ka gana zara ido yana yi ne, Allah ce don ya fidda kansa. Babanka bai isa ya zo ce zai yi magana a gaban Allah don kai ba. Mahaifiyarka bata isa ba ta ce za ta yi magana don fidda kai. Ta'ati kullu nafsin tujadilu an nafsiha, kowace rai za ta zo tana kafa hujjoji, tana bayani a gaban Allah. Allah ce don ta fidda kanta. Ba wata rai da za ta ɗauki laifin wata rai, ba wata rai da za ta rage ma wata rai abin da yake tattare da ita. Ina jin suratu Fatir ne ko suratu Saba'i ne can ƙarshe ƙarshen.
ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة.
Wa man tazakka fa inna ma yatazakka li nafsihi.
ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير.
Allah ya ce wala taziru waziratun wizira ukura, wata rai ba za ta ɗauki nauyin laifin da wata rai ta aikata ba ranar alkiyama. Allah sai ya ce wa in tada'u muthqalatun ila himliha, inda wadda aka nauyayar da laifuffukanta za ta nemi alfarma, gudumawa akan a taimaka mata akan kayan da ta ɗauka, la yuhmal minhu shay'un walau kana za qurba. Allah ce ba za a ɗauka mata komai ba ko da ƴan uwa na jini makusanta ta nemi taimakon su. Jama'a mun fahimta? Duk duniya kowa zai ɗauki laifin, ya hamiluna auzarahum ala zuhurihim, kowa zai ɗauki laifinsa ne a gadon bayansa. Annabi ya ce kar na gamu da kai da raƙuman sata suna ihu a bayanka. Annabi ya ce kar na gamu da kai da shanun sata ko awakin sata. Duk abin da mutum ya sata, ka je an ce ana sallah an ɗauke mashin ɗin wani, wallahi billahi zai zo da mashin ɗin. Wallahi zai zo da mashin ɗin. Zai zo a gaban 'ya'yansa, zai ɗauko mashin ɗin a gaban jikokinsa. Idan mota ya sata zai zo da motar a gaban 'ya'yansa da masoyansa. Zai zo da abin da ya sata a gaban kowa ranar alkiyama. Duk wannan dukiyar gwamnati da ka gani, wa man yaglul ya'ti bima ghalla yawm alqiyama.
ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة.
Allah ya ce duk wanda ya saci dukiyar jama'a, Allah ce zai zo da ita ranar alkiyama.
Alhaji Aliyu, wallahi ba wani abu na wani da zai makale wai ka ɗauka ta sha. Wallahi a lissafin Allah ba abin da yake sha, ba abin da zai sha. Wallahi ko bironsa ka ɗauka sai ka biya. Wallahi ko biron mutum ka ɗauka, wallahi sai ka biya. Mutum na samun dama akan dukiyar al'umma ya ta ɗiba, ya yadda yake so da shi, ya yi ta ɗiba, ya yi ta yadda yake so da shi. A tare mutum a hanya, a kashe shi, a karɓi motarsa ko a karɓi dukiyarsa, a yi kidnapping wannan, a karɓi dukiya a hannunsu. Duka wannan abun zai dawo ranar alkiyama. Ba wadda zai bar gaban Allah sai an ware duk abin da ya yi na zalunci, shi ma an biya shi duk abin da aka zalunce shi. Kisasi kenan. Duk wadda ka cuta sai an biya shi, duk wadda ya cuce ka shi ma sai an biya ka. Jama'a mun fahimta? Babu wani da kafarsa za su bar gaba ga Allah ranar alkiyama face duk wani hakkin da ke kansa an warware, wadda yake bin wani ko wadda ake binsa. Allah ya ce wala taziru waziratun wuzira ukura, wata rai ba za ta ɗauka ma wata rai laifuffukanta ba a ranar alkiyama. Allah sai ya ce wa in tada'u muthqalatun ila himliha, inda wacce aka nauyaya ta da laifuffukanta za ta yi roƙo zuwa ga a zo a taimaka mata wajen ɗaukar laifuffukanta, la yuhmal minhu shay'un, Allah ce ba za a ɗauka mata komai ba, walau kana za qurba, ko ɗan uwa ne na jini makusanci aka roƙa. Allah sai ce innama tunziru alladhina yakshawna rabbahum bil ghaibi wa aqamus salat. Kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana gargaɗi ne, kana wa'azi ma waɗanda suke tsoron Allah a zukatansu, tsakaninsu da Allah, wa aqamus salata, kuma suka tsaye da sallah. Wa man tazakka fa inna ma yatazakka li nafsihi. Allah ce duk wanda ya tsarkaka, Allah ce ya tsarkaka ne wa kansa. Jama'a mun fahimta? Duk wanda ya tsarkaka, ya kame kansa daga dukiyar jama'a, ya kame kansa daga mutuncin jama'a, ya kame kansa daga abin da yake halaka gare shi, ya kame ne wa kanshi. Wanda ya ce daga yau na tuba da shan taba, ko na tuba da shan wiwi, ko na tuba da shan giya, ko na tuba da saƙon Allah, Allah ya ce ka yi ne wa kanka. Wa man tazakka fa inna ma yatazakka li nafsihi wa ila Allahi al-masir, zuwa ga Allah makoma take. Wannan gaban saƙon da take ɗauke da shi shine duk wanda ya aikata wani abu ko menene wannan abu, duk wanda ya aikata wani abu ko menene wannan abu, jama'a mun fahimta? Wannan abun shi zai ɗauki nauyin kayansa a ranar alkiyama. Ka dage wajen aikata ayyukan alkhairi. Kuma abin da nake jan hankalinmu, kun ga waɗannan abubuwa wallahi kamar mafarki ne, wallahi kamar haka yadda ka san ka yi bacci ka tashi, wallahi haka da ka ganka a kabari. Allah ya ce al'amarin alkiyama, Allah ya ce bai wuce kamar kyaftawan ido ba ko ƙasa da kyaftawan ido, illa kalamhil basar.
وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب.
Allah ya ce al'amarin alkiyama kamar kyaftawan ido ne ko mafi kusanci da kyaftawar ido. Yadda kaga za ka kyafta ido, wallahi haka da kaga ana tarbibin tashin alkiyama. Karka yadda kai wasa da rayuwarka. Bara cikin wannan masallacinmu ba da limaminmu muka yi tarawihi ba, bana yana kwanci a kabari.
Allahu akbar.
Allah ya sa ɗan aljanna ne. Allah ya haska mai kabarinsa. Ya wuce. Baɗi kasan kuma da wa za a yi da wa ba za a yi ba. Idan ka ga mutum yana wasa da rayuwarsa, nan ya je ya saba ma Allah, ya dawo gobe ya koma nan, wallahi bai wuce wanda yake tuka mota haka kawai da gangan sai ya sake ya rufe idon sai ya sake kamawa ba.
Kaga akwai sake wanda in yayi wasa rai zai ɓaci. Wasa da addini wasa ne da rayuwarka. Wasa da addini wasa ne da rayuwarka. Wasa da addini wasa ne da rayuwarka. Wa man tazakka fa inna ma yatazakka li nafsi. Allah ce duk wanda ya tsarkaka ya gyara kansa, Allah ce ya gyara ne wa kansa, ba ya gyara ma wani ba ne. Wa ila Allahil masir. Allah ce makoma yana ga Allah. Wala taziru waziratun wizra ukura. Allah ya ce wata rai ba ta ɗaukan nauyin laifuffukan da wata rai ta aikata. Thumma ila rabbikum marji'ukum, sannan zuwa ga Ubangijinku makomarku take. Fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, zai ba ku labari bisa abin da kuka kasance kuna aikatawa. Innahu alimun bi dhati sudur. Allah masani ne game da abin da ke cikin zukatan mutane. Ba abin da ka aikata ba, ba abin da ka furta ba, abin da ke ƙunshi a zuciyarka ma Allah ya san da shi.
Allahu akbar.
Abin da ke ƙunshi a zuciyarka ma Allah ya san da shi.
Allahu akbar.
To sai Allah ya ce
وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل، نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله. قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار.
Allah ya ce wa idza massal insana durrun. Allah ya ce idan cututtuka matsaloli suka addabi ɗan adam, da arabbahu muniban ilaihi, sai ya roki ubangijinsa yana mai da al'amarinsa zuwa ga Allah. Thumma idza khawwalahu ni'matan minhu, idan Allah ya kuma kawo mishi ni'ima, waɗannan matsaloli suka yi sauƙi, Allah ya canza su ya kawo mishi ni'ima. Allah ya ce nasiya ma kana yad'u ilaihi min qablu, sai ya mance abin da yayi ta kira zuwa gare shi kafin wannan lokacin, sai ya mance da Allah. Wa ja'ala lillahi andadan, har ma ya sanya ma Allah kishiyoyi, ya je yana bauta ma wani Allah. Allah ya ce liyudilla an sabilihi, don ya ɓadda bayin Allah daga hanyar Allah. Jama'a mun fahimta? Yana daga cikin sifa ta kafirai butulai shine sukan koma zuwa ga Allah ne lokacin da suka shiga matsala. Har musulmai akwai lalatattun da haka suke mu'amalantan Allah. In ya shiga matsala, ya shiga damuwa, ya shiga halin kakani kayi, zai marerece ya koma ga Allah, ya saduda. Wani ya yi ta azumi yana karatun Alkur'ani. Idan matsalarsa ta warware, to da ƙur'ani da azumin da sallan daren, duk ayyukan alkhairin sai watsar ya koma cikin barnansa. Yana daga cikin mummunar ɗabi'ar da za ka mu'amalanci Allah da ita ka taɓe. Jama'a mun fahimta? Ba laifi idan ka shiga matsala ka koma zuwa ga Allah, amma in ka koma kuma ka koma. Amma in aka warware matsalolin ka sake dawowa ruwa, ƙarshe yana da wahala ba kai mummunan ƙarshe ba.
Allahu akbar.
Allah ya ce wa idza massal insana durrun, idan cututtuka da matsaloli suka shafi ɗan adam, da arabbahu, sai ya kama roƙon ubangijinsa, muniban ilaihi, yana mai da al'amarinsa zuwa ga Allah. Thumma idza khawwalahu ni'matan minhu, idan Allah ya canza mishi, ya gusar da wannan matsalar, ya kawo mishi ni'ima daga gare shi, nasiya ma kana yad'u ilaihi min qabl, sai ya mance da Allah ya ci gaba da hidimominsa. Jama'a mun fahimta? Ina jin suratu Yunus ne nan ma ya ce wa idza massal insana durru
وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما
Allahu akbar.
فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون.
Allah ya ce wa idza massal insana durru, Allah ya ce idan cututtuka matsaloli suka mamaye dan adam da ana li jambihi, Allah ya ce sai ya kama roƙonmu yana kwanci ko juyi yayi sai ya roƙi Allah, au qa'idan ko a zaune, au qa'iman ko a tsaye, duk inda ya samu kansa Allah ya ce roƙon Allah yake. Wa idza massal insana durru, Allah ya ce idan cututtuka ko matsaloli suka shafi dan adam da ana lijambihi, Allah ya ce sai kaga yana roƙonmu yana kwance, au qa'idan ko yana zaune, au qa'ima ko yana tsaye. Falamma kashafna anhu durrahu, Allah ya ce da zaran mun yaye mishi matsalolinsa, marra sai ya ci gaba da hada-hadansa, ka allam ya da'una ila durrin masa, kai ka ce bai taɓa marere cewa ya roƙi Allah ba. Kazalika zuyyina lil musrifina ma kanu ya'malun. Allah ya ce haka nan aka ƙayatar wa mabarnata irin wannan mummunan aiki da suke aikatawa. Yana daga cikin mummunan zato ma Allah a ce kai za ka yi alaƙa da Allah ne kawai in kana cikin matsala. Duk lokacin da baka cikin matsala babu ruwanka da shi. Haka mutane suke ko ba haka ba? Haka ne. Haka ne. Lokacin da al'amurra suka warware to shikenan ba ruwansa da Allah. Kai za ka ɗauka ma bai san da Allah ba. Allah yake cewa huwa allazi yusayyirukum fil barri wal bahri.
هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين.
Falamma anjahum.
فلما أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق. يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم متاع الحياة الدنيا ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون.
Allah ya ce huwa allazi yusayyirukum fil barri wal bahr. Allah shi yake gudanar da ku. Allah ya ce akan tudu da kuma cikin teku. Idan ka hau kekenka kana tafiya, Allah ce ni nake tafiyar da kai. Idan ka hau mashin ɗinka kana tafiya, Allah ce ni nake tafiyar da kai. Idan mota ko jirgin sama ka hau, Allah ce ni nake gudanar da kai. Allah ce idan ka shiga cikin ruwa ma ni nake gudanar da kai. Huwa allazi yusayyirukum fil barri wal bahr. Allah shi yake gudanar da rayuwarku, yake tafiyar da ku akan tudu da cikin ruwa. Hatta idza kuntum fil fulki, Allah ya ce har lokacin da za ku samu kanku a cikin jiragen ruwa, wajaraina bihim birihin tayyiba, jiragen ruwan suna gudana da bayi da iska mai daɗi. Ana tafiya, jirgi yana tafiya lafiya kalau, wa farihu biha, duk fasinjoji ana cikin farin ciki da nishaɗi. Ja'atha rihun asifun, Allah ya ce sai wata iguguwa, wata iska mai ƙarfi sai ta taso wa jirgin a cikin ruwa. Waja'ahumul mawju min kulli makan, igiyar ruwa sai ya taso yayi ta dukan jirgin ta kowace fiska. Wa zannu annahum uhita bihim.
Allah ya ce sai duk fasinjojin da suke jirgin sun yanke tsammani tabbas an ritsa da su, ba hanyar da za su bi su tsira. Da'awullaha mukhlisina lahuddin, sai su kama roƙon Allah suna masu tsarkake Allah da roƙonsu, ma'ana shi kadai suke roƙo ba wani ba. Wani a jirgin ruwan watakila ya yi sari ne, yana tunanin idan kayan ya iso ƙasansu ga irin ribar da zai ci. Wani ya yi watanni rabonsa da iyalansa, yana ɗoki ya dawo ya zo ya ga 'ya'yansa. Allah ya ce ina buga jirgin, mai tunanin 'ya'yansa sai ya daina, mai tunanin kasuwarsa sai ya daina. Allah ya ce kowa kawai sai ya dawo yana Allah, Allah, Allah. Da'awullaha mukhlisina lahuddin, sai su kama roƙon Allah suna tsarkake Allah da roƙonsu. Kowa Allah kaɗai yake roƙo bayi mai tarayya. La in anjaytana min hadhihi, suna cewa Allah in ka tseratas da mu daga wannan hatsarin, lanakunanna minash shakirin, Allah za mu zama daga cikin masu godiya, masu tsananta bauta gare ka Allah. Falamma anjahum, lokacin da Allah ya tseratas da su, yau gashi sun isa bakin gaba, kowa ya taka ƙasa. Idahum yabghuna fil ardi bighairi alhaqi, Allah ce sai gashi sun koma barna da fasadi a bayan ƙasa ba tare da haƙƙi ba. Allah sai ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, innama bagyukum ala anfusikum. Allah ce duk wannan barna da kafirci da kuke yi, Allah ya ce makanku kuke yi wa. Jama'a kun ji? Mata alhayatid duniya, jin daɗi ne takaitacce na rayuwar duniya. Thumma ilaina marji'ukum, sannan makomarku gare mu yake. Fanunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, Allah ce za mu ba ku labari kan duk abin da kuka aikata. Jama'a mun fahimta? Idan ana cikin ruwa, fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu din falamma najahum ila al-barri idza hum yushrikun.
فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور.
Allah ya ce wa idza gashiyahum mawjun kazzulali, idan igiyar ruwa ta lulluɓe su a cikin jiragen ruwa, kai ka ce wani girgije ne, da'u Allah mukhlisina lahu din. Allah ce sai su kama roƙon Allah shi kaɗai. Can ya ce fa idza rakibu fil fulki, idan suka shiga jiragen ruwa, al'amari ya lalace, hatsari ya taso, da'awullaha mukhlisina lahuddin, sai su kama roƙon Allah shi kaɗai. Falamma najahum ilal barri, da zaran ya tseratar da su zuwa tudu, idahum yushrikun, Allah ce sai ga sun koma zuwa ga shirka. Jama'a mun fahimta? To yana daga cikin mummunar ɗabi'a da zaka mu'amalanci Ubangijinka da shi. Ba laifi idan ta ɓaci ka koma zuwa ga Allah, amma in ka koma kuma ka koma, ai janyewa daga baya kuma ai butulci. Haka ya faru da Ikrima Ibnu Abi Jahal. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya Fathu Makka, akwai mutum huɗu da Annabi bai yafe musu ba, saboda yadda suka yi jafa'i wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ikrima yana ciki da waɗansu mata biyu. Annabi ya ce duk inda kuka same su ku kashe su. Ikrima sai ya gudu, ya je ya shiga jirgin ruwa, ya yi sha. Ana tafiya a cikin teku sai aka samu tangarɗa, igiyar ruwa sai ya taso, guguwa mai ƙarfi sai ta taso a teku za ta kifar da wannan jirgin ruwa. Kala ashabu safina, direbobin jirgi da sauran fasinjoji sai suka ce aklisu, kowa ya roki Allah shi kaɗai. Kun ji abin da aklisu.
Na'am.
Fa inna alihatakum la tuguni ankum shay'an hahuna.
Allah.
Duk gumakan kun nan ba za su kulla muku wani abu ba a nan, a nan. Allah kawai. To ai in ka duba ayoyin da mu karanta, ai su dama wayayyu ne haka. In ta ɓaci sai su koma zuwa ga Allah.
Idan aka gyaro ta, nan ne suke koma zuwa ga shirkan mu. Mu kuma anan zaka samu mutum wai lokacin da ta ɓacin a lokacin ne yake tafiya wajen bokaye. Jama'a mun gane? Haka ne ko ba haka ba? Mutanenmu da yawa lokacin da ta ɓacin a lokacin ne kuma yake ƙara rabuwa da Allah. Ana ba mu labarin wani da ya jarabtu da irin waɗannan bokayen. Wai yana kwance a gidansa, irin barun nan ne suka zo suka hau kan kwanan gidansa. Da ya ji wannan kyas-kyas ɗin sai ya ɗauki waya buga malami, malam gashi nan ina jin tafiya akan ɗaki na. To ina Allah?
Subhanallah.
Wai yana buga wa malaminsa waya, wai malam gafa wa'yansu baru suna tafiya akan ɗakina. Eh, kun gane? Kala ashabu safina, waɗanda suke cikin jirgin sai suka ce aklisu, kowa ya tsarkake addu'a ga Allah, fa inna alihatakum la tugni ankum shay'an hahuna. Suka ce duk gumakanku ba za su muku amfani ba a nan cikin ruwa, kowa ya rike Allah. Fakala Ikrima, Ikrima sai ya ce wallahi la illam yunjini fil bahari illa al ikhlas la yunjini fil barri ghairu.
Allahu akbar.
Yace in dai a teku ba mai iya ceto na ya tsamar da ni in ba Allah ba, yace wallahi ƙarya ne akan tudu ma in ban da shi ba wanda zai cece ni. Jama'a kun fahimta? Da aka ce to a riƙe Allah fa, Ikrima sai ce to me yasa ni a can tuntuni ba riƙe Allah ba? Wallahi yace na rantse da Allah, in lam yunjini, in dai bai tseratar da ni ba fil bahari a tekun nan, illal ikhlas, sai roƙon Allah shi kadai, la yunjini fil barri gairuhu, to a bayan ƙasa ma ba abin da zai tseratar da ni in ba roƙon Allah shi kadai ba. Kala sai ce Allahumma laka ahadan. Ikrima sai ce Allah na maka alƙawari, ga bashi ka bi ni, in anta afaitani mimma ana fihi, Allah in ka tseratas da ni daga wannan hatsarin jirgin ruwan, an atiya Muhammadan hatta ada'a yadi fi yadihi.
Allah.
Na yi alkawari zan koma wajen Muhammadu in sa hannuna a hannunsa in mishi mubaya'a in musulunta, fala ajidannahu afuwan gafuran karima. Yace kuma duk laifin da na yi nan nasan zai mun afuwa ya yafe mini don yana da karamci. Jirgin ruwa sai ya daidaita. Ikrima ya dawo ya saɗaɗo ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musulunta. Tun da ya musulunta kuma shikenan ya tafi a musulunci. Jama'a mun fahimta? To idan ta ɓacin ka koma zuwa ga Allah, kar kuma in an gyaro ta ka sake komawa ruwa. Yadda Allah ya nuna ma ƙauna, kai ma ka bi shi. Tun da dai yau ta ɓaci, ka yarda in ba ta gun Allah ba ba mafita, aka samu mafita, to don me da ka sake shi kuma? Jama'a mun fahimta? Haka mutum zai yi digirinsa ya gama, ya rike takardansa shekara da shekaru ba aiki, duk inda ake karatu malam ku samu addu'a, mun ji ana interview ta waje kaza, a samu addu'a. Sai fa an gama addu'an duka ya samu aikin, sai dawo yana ce wani illiterate. Yanzu kuma ya yarda takaddansa ne ta bashi aiki, amma a wancan lokacin addu'a yake nema. Jama'a mun fahimta? Komawa ruwa bayan daidaitan al'amurra ɗabi'a ce ta kafirai. Yana daga cikin mummunar ɗabi'ar mutanen Annabi Musa alaihi salatu wasalam, kafiran da suka zauna da Fir'auna. Duk lokacin da wani matsatsi ya zo musu, Allah ya ba ma Annabi Musa alaihi salatu wasalam ayoyi jarrabawa da suka dinga fadawa. To duk lokacin da suka fada cikin wata jarrabawa sai su zo su roki Annabi Musa alaihi salatu wasalam.
ولما وقع عليهم الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل. فلما كشفنا عنهم الرجز إلى أجل هم بالغوه إذا هم ينكثون.
Allah ya ce walamma waqa alaihimur rijz, lokacin da azaba ta afko a kansu, qalu ya Musa, sai suka je suka roki Annabi Musa alaihi salatu wasalam, ud'u lana rabbaka bima ahida indaka, ka roƙa mana Allah bisa alƙawarin da ya maka, ina in mun yi imani mun gyara mun daidaita al'amuranmu Allah zai yayi mana azaba, to roƙa mana Allah. La in kashafta annar rijza, in har ka yaye mana wannan azaban, la nu'minanna laka, za mu ba da gaskiya da kai, wala nursilanna ma'aka bani Isra'il, sannan za mu sake banu Isra'ila mu daina azabtar da su. Annabi Musa sai ya roki Allah, Allah sai ya yaye. Falamma kashafna anhum rijza ila ajalin hum balighuhu, Allah ce idan mun yaye musu azaban zuwa ga wani wa'adi da za su isa zuwa gare shi, idahum yankusun, Allah ce sai su warware sai su koma ruwa. Jama'a mun fahimta?
Na'am.
To shi kuma Allah man Nura, idan mutum ya shiga matsala, jama'a kuna fahimta? Da ya shiga matsala sai ya koma zuwa ga Allah, ya dinga roƙon Allah, ya kaskantar da kai, ya yi wannan, ya yi wannan. Idan matsalar ta yaye sai ya koma ruwa, Allah ya ce to next matsalan da zai shiga yayar wannan da ta wuce.
وما نريهم من آية إلا هي أكبر من أختها.
Wa ma nurihim min ayatin, Allah ce ba mu nuna musu wata aya, ba mu sako musu wata azabar, illa hiya akbaru min uktiha, face ita ce yayar yar uwarta da ta wuce. In dai zaka ma Allah haka, to duk matsalar da ka fitan ka sake komawa abin da a baya kake yi, to matsalar da za ta sake taso maka yayar wacce ta wuce ne. Akwai wadda Allah ba zai kare mishi gudu ba ne? Babu. Kai akwai abin da zai biyo baya. To lokacin da Allah ya daidaita ma al'amuranka, to kai godiya ma Allah. Kai godiya ma Allah, kar kai butulci ma Allah. Mummunar ɗabi'a ce, mummunan hali ne, ba daidai ba ne ba ga wadda ya yi imani da Allah a koyaushe a ce zai mu'amalanci Ubangijinsa ne lokacin da yake cikin wahala, in ya fita a wahala ya yi watsi da Allah. Allah ya ce wa idza massal insana durrun, idan cututtuka matsaloli suka shafi ɗan adam, da arabbahu, sai ya roƙi ubangijinsa muniban ilaihi, yana mai da al'amuransa zuwa gare shi. Thumma idza kawwalahu ni'matan minhu, idan Allah ya canza mishi, ya gusar da wannan matsalan, ya kawo mishi ni'ima da walwala da lafiya, nasiya ma kana yad'u ilaihi min qablu, sai ya mance da abin da yayi kira zuwa gare shi kafin wannan lokaci. Ba ya mance da Allah ba kenan? Allah ya ce qul wa ja'ala lillahi andada. Allah ce kuma sai je kama shirka da Allah, ya sanya ma Allah kishiyoyi, ya riki waɗansu matsafa ababen bauta koma bayan Allah, ya riki waɗansu ababen bauta koma bayan Allah, liyudilla an sabilihi, don ya ɓatar daga hanyar Allah, ya ja wani ya je shi ma ya ja wani. Kasan akwai bokayen da da yawa daga cikin 'yan siyasa suke aiki da su. Wani idan ya shiga takara gani ma ake ai in ba ma irin wannan malamin ƙarya ne ma ya takara. Wallahi ƙarya ne, suna cin ku da buguzun ne kawai. Nawa nawa wadda ba su shiga harkan tsafe-tsafe ba kuma suka ci zaɓe. Ka san idan mutum bai san addini ba ya shiga uku. Wani gara ma sai ya zo ya mai da kai haka haka. Eh mana. Ai al'amarin mulki a hannun Allah yake. Tsabar malamai Ba su sa ka ci zaɓe.
Na'am.
Tsabar bokaye ba su sa ka ci zaɓe. Ƙarya ne. Jama'a mun fahimta?
Amin.
Eh, duk abin a hannun Allah yake.
Allahu akbar.
Da irin waɗannan bokayen suke da su ma aiki, wallahi gwanda ka sha kofin Lipton ɗinka mai zafi. Ya fi maka amfani, ya fi maka amfani wallahi akan abin da waɗannan bokayen da su yi. Eh, wadda bai san Allah ba ne kawai. Allah ai ya wuci gun. Shi fa Allah al'amarin mulki ko mala'iku bai shawara da su.
Allahu akbar.
Wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki.
وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
Wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan. Allah ya ce ka ce dukkan yabo da godiya sun tabbata ga wadda ba shi da ɗa. Wa kenan? Wa lam yakul lahu sharikun fil mulki, kuma ba shi da abokin tarayya wajen gudanar da mulki. Kai yasa ko ina Allah ke gudanar da shi, shi ba mai taimaka mishi. Akwai wani shugaban da ya sai ce shi kadai zai riƙe kasan, bayi bukatan ministoci ko kaza ko kaza ko kaza. To shi Allah walam yakul lahu sharikun fil mulki. Yadda ka gankan nan, wallahi mamarka ma kawai ta ga yanzu ka wuce goyo ne ta daina goyonka, amma ita ma bata san yaya aka yi kake girma ba. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To shi Allah shi yake kula da kai. Ka ɗan ƙaru, ka ɗan matsa, ɓangare kaza ya ƙaru, ɓangare kaza ya ƙaru, kuma shi ke kula da kowa da komai, ciyayi da shuke-shuke, abin da ke kan tudu da abin da ke cikin ruwa. Rayuwa Allah ke gudanar da ita. Allah ke gudanar da ita. Allah ya ce, ƙul ka ce, tamatta bi kufrika qalilan, ka ji daɗi da kafircin kaɗan kaɗan. Duk waɗannan ababen jin daɗin rayuwar duniya ne, kuma taƙaitattu ne. Jin daɗin rayuwar duniya ne, kuma taƙaitaccen jin daɗi ne wanda zai zo ya wuce. Innaka min ashabin nar. Allah ya ce lallai kai kana daga cikin ma'abuta wuta, wanda ya kafirce ma Allah, ya sanya ma Allah ababen tarayya, ya butulce ma Allah. Allah ya ce ka ji daɗin kaɗan kaɗan a rayuwar duniya, amma dai makomarka wutar jahannama. Allah ya tsare mu. To jama'a sai mu kwana a nan, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu ɗora. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Insha Allah daga gobe za mu fara tafsiri kai.